Yana da wahala ka ji mutum ya ce da kai shi ba a san Allah. Sai dai wanda yake inkarin Ubangiji bil kulliya, ya ce shi bai yadda ma akwai Allah ba. Wannan mujiradi inkari ne na Ubangiji shi yake yi. To in aka wayi gari mutum yana inkarin Ubangiji, to kaga shi kuma tsarinsa daban ne. Mafiya akasarin ayoyin Ƙur'ani ba su sauka akan waɗanda suke inkarin Ubangiji ba. Mafiya akasarin ayoyin Alƙur'ani sun sauka akan waɗanda sun yadda akwai Allah, amma kuma suna bautar wanda bai cancanta a bauta ba, ko kuma su gwamatsa bautar Allah da kuma bautar waɗannan abubuwan da su suka ƙirƙire su. To cikin maganganu na Larabawa waɗanda suke kuma mushrikai, sai suke ganin ai Allah ma na da 'ya'ya mata, kuma 'ya'ya mata na Allah Tabaraka wa ta'ala su ne mala'iku wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Daga nan za ku san cewar sun yadda akwai mala'ika kenan, ba sa kore kasancewa Allah da mala'iku, ba sa korewa kasancewar Allah dai shi ne Allah kuma shi ya halitta. Shi yasa ba su kore wani tauhidi na rububiyya ba ko ɗaya. Sun yadda Allah nan dai shi ne kuma shi yake halitta, shi ke ciyarwa, shi ke shayarwa, amma wajen bauta kuma ba su yadda su bauta masa shi kaɗai ba. Suna da'awar ƙaunar Ubangiji, amma irin ƙaunar da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba irin ta yake so a yi ba. Shi yasa ba a barin mutum shi kaɗai kawai ya tsara yadda zai yi ma'amala da Ubangijinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya saukar da ayoyi kan nan manzon Allah ya bayani a cikin aƙawal ɗinsa daban-daban yadda ake ma'amala da Allah. Ba kai za ka gaya Allah abin da kake so ba, ba kai za ka gaya Allah abin da Allah ke so ba. Za ka jira Allah ya faɗa maka yadda za ka yi da shi. To cikin kwamacalarsu sai suka jingina wa Allah ‘ya'ya mala'iku. Kaga idan ka ɗauko ƙwaƙwalwar ɗan adam, ai yana ganin kamar kyautatawa ne, domin sun yarda mala'iku suna da ƙarfi, ai sun yarda mala'iku suna da daraja. To sai suka jingina wa Allah waɗannan mala'iku. Wannan tunanin ki kenan, su suna kallon sun kyauta, shi kuma Allah ya ce wannan ai kuskure. Hasalan dai Allah ba a jingina masa da. To amma su me yasa suke kyamatar 'ya'ya mata kuma sai suka jingina wa Allah 'ya'ya mata? Tun da su ba sa son 'ya mace, ya kamata su kore wa Ubangiji abin da su ma ba sa so. Duk da Allah ma ba shi da ɗa namiji, bai da ɗa mace, bai da mata maza, bai da wata halitta wacce take kuma Allah ne ya samar da ita ta haihuwa, babu. Shi Allah lam yalid ne wa lam yulad. Shi Allah bai haihu ba kuma Allah ba a haife shi. Shi yasa mutum in za ka yi magana akan Allah, wallahi ka tace magana ka, ka sa mata rariya, ka tabbatar kalma wacce take da muni ga Allah baka ambace ta akan Ubangijinka. Mun waye gari yanzu kowa da ɗan adam zai iya fitowa ya faɗi maganganu kan Allah, saboda Allah ya sanya wa ɗan adam ajalin musamman. Akwai lokaci, shi ne ba kawai kana abu Allah zai kama ka ba. To shi yasa Allah ya faɗi magana a nan, ya ce cewa da Allah zai kama mutane da zaluncin ma taraka alaiha min dabba, da wannan doron ƙasan Allah bai bar wata dabba ba. To kenan ana yin zalunci, shi kuma Allah yake ƙyale mutane. To su kuma al'umma sai suka ɗauka sun tsira, ko kuma sai suka ɗauka lokacin na da nisa, amma sun manta innahum yarawnahu me wa narahu me qariba. Su suna kallon abin kamar yayi nisa, amma Allah ya ce mu a wurin mu kusa yake. Da ka su ne suke kallon nisan abin, amma a wurin Allah yanzu ne. Kai ne kake kallon kana da shekaru da yawa a duniya, rana guda a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna yawman inda rabbika, Allah ce ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana guda ɗaya a wurin Ubangiji ya ce kamar shekara guda ne a kidayanku. So lokacin da kake kallon ka samu shekara 100 a duniya har ka tsufa, dan Allah a wurin Allah ba kai sa'a biyu ce kawai. Shi yasa duk mutumin da ya bar duniya, da za a tambaye shi kwanakin da ya a duniya, zai ce da kai labisna yawman ne aw ba'd yawm, ko kuma ce sa'atan ne min nahar, ko.
Ya ce ya yi kwana guda, ko ya ce a rabin kwana ma yayi, ko ya ce sa'a ce ma kaɗai yayi duk zamansa a duniya. Saboda a haƙiƙanin gaskiya ba ta da yawa. Shi yasa Allah ya kira ta mata'un mai qalil, dan jin daɗin ɗan ƙanƙani ne, bai da lokaci. A nan ne ɗan adam yake ta yawo, amma ya manta cewa akwai halittun da kafin a halicci duniya ma suna nan. Mala'ikun Allah suna nan kafin halittar ma sammai da ƙasai. Wasu daga cikinsu Allah ya halicci. To kuma ga an waye gari kuma har yanzu suna nan. To kai kuma kuna ta mutuwa, kuna ta mutuwa, ana haihuwar wasu, ana ta mutuwa, ana ta haihuwar wasu. Ka taso ka ɗan yi ɗan ƙanƙanin lokaci kake kallon waya kai ma ka yi fuffuke ka zama wani, kuma kai ba kowa ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana magana yake ce wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, sun sanya wa Allah abin da su suke kyamata. Mata, an faɗa muku a can, wallahi inda za a yi wa ɗaya bishara da mace, to zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Wallahi za ka zo ka tarar yana baƙin ciki, yana baƙin ciki, wato ɓacin rai ya fito fili saboda shi an haifa masa ya mace baya. To kuma zai jingina wa Allah? To ya ji aluna lillahi ma yakrahun, sun sanya wa Allah abin da su suke kyamata shine mata. Kan nan wata sifu alsinatuhumul kadhib anna lahumul husna, kuma sai harasan su shi su siffanta musu ƙarya cewar su sun yi abin kirki kuma za su ga nagarta mai kirki a kansu. Mutum da kansa ne ya tsara yake kallon cewar wai zai ga mai kyau. Shi ne wata sifa alsinatuhumul kadhib anna lahumul husna, harasan su sai suka riƙa siffanta musu ƙarya, suna kallon wai za su ga mai kyau. Shi yasa ku gane tunanin kamalan ba shi ba ne. Abin da kake kallo daidai ne a ƙwaƙwalwarka ba shi kaɗai ba ne. Amma a'a, menene daidai? Allah ba mu labarin wasu mutane ce kul hal unabbi'ukum bil akhsarina allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, ce hum me annahum me yuhsinuna sun'a. Mutum yana tunanin abin da yake yi mai kyau ne, kuma Allah ya ce wallahi komai da duk wahalar da ya taru shi, amma shi gani yake wai abin da yake mai kyau, kuma fatan duk abin da yake aikatawa ta rushe, yanzu bai da komai, amma shi gani yake kawai abin da yake daidai ne. Domin me? Shedan. Shedan da yake ƙawata masa. Allah ce wa qayyadna lahum me qurana fa zayyanu lahum ma bayna me aidihum ma khalfahum. Dan adam da kuke ta kallo shedanu ne wallahi suke ƙawata masa ayyukansa, ya dinka aikata mummuna aiki, shi kuma yana gani yana da lada. Musamman yanzu an wayi gari addini abin da aka ga dama ake. Kowane mutum zai tashi kawai ya kirkiri wasu abubuwa ce shine addini, kuma har ya ɗauki lada ya ba wancan, ya ɗauki Allah ke ba wancan, shi da kansa yake raba. Kai kuma ɗan adam waye kai? Waye kai da har za ka zo ka waye gari yanzu ka zo ka tsara abubuwan da kake so wai wannan shine yadda Allah yake so dole a yi, kuma Allah bai faɗa maka. Ka ce aka yi kaza za a shiga aljanna, in aka kaza wallahi aljanna dai ba taka bace, ta Allah ce. Wutar ma ba taka bace, ta waye? Ta Allah ce. Shi kuma Allah shi ne yake zaɓar wanda zai shigar da su aljanna ya kuma shigar da su wuta a zaɓi na Ubangiji. In ka aikata abin da ya umarce ka da shi sai ka yi aljanna, in kuma ka yi saɓanin haka ya sa ka wuta. Kan nan ɗan adam ba shi ne yake da zaɓin mai alheri mai sharri ba, ba zaɓin ka ba ne. Da haka ka taɓa ɗauka cewa wai kai za ka zo ka zaɓi alheri da sharri, malam ba zaɓin ka ba ne, zaɓi ne na Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la jarraba ba makawa anna lahumun nar, waɗanda suke da irin wannan ɗabi'a ce wallahi wuta ce ta zo. Kenan abin da zai tabbata gare su, Allah ya ce wallahi ba makawa wuta mutum zai shiga. Ka jingina wa Allah abin da bai dace a jingina Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ka ƙawata maka kanka makoma, kana tunanin cewa wai kai abin da kake aikatawa daidai ne, ba tare da ka tambayi Ubangiji da manzansa da ya aiko ba ya faɗa maka wace hanyoyi ne ake bi a shiga aljanna.
Kan nan me ɗan adam zai aikata ya shiga wuta don ya kauce masa? Waɗannan su kaɗai ne za su faɗa maka hanyar shiga wuta da aljanna. Shi ke su faɗa maka hanyar shiga wuta sai ka kauce, hanyar shiga aljanna kuma sai ka baka shiga. Amma wallahi bayan Allah da manzansa ba wanda aka aiko mana. Allah bai aiko mana kowa ba. Allah ya aiko mana manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah shine wanda ya yi mai aikin. Da haka wa muke bi? Muna bin Allah, muna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Qur'ani ya tabbatar mana manzon Allah na kaunan mu. Waye Qur'ani ya tabbatar mana yana kaunan mu kamar yadda Qur'ani ya tabbatar mana manzon Allah na kaunan mu? Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani ya faɗa mace laqad ja'akum ko laqad ja'akum
Rasulun min anfusikum azizun alayhi ma
menene?
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Laqad ja'akum, me aka ce? Rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ne ra'ufur rahim. Haka Allah ya faɗa. Kaga wannan ya nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ne ƙaunar mu. Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo muku daga jikinku, irinku ne, mutum ne kenan ba a jan ba ne. Allah ya ɗauko muku wani mutum irin garce min anfusikum, daga irin irinku mutane. Allah ya ɗauko muku, kawo muku manzo azizun alaihi ma anittum, wallahi manzon abin na masa kunci idan kun shiga cikin wahala. Kana harisun alaikum, yana da kwaɗayi a kanku, bil mu'minina ra'ufur rahim, yana tausayawa mu'minai, yana kuma jikan yana son su. Wannan shine manzon Allah. Kannan bayan wannan wa aka faɗa na son ka? Wa aka faɗa na son ka? Ina fata an fahimta. Waɗanda suke ƙaunarka ƙauna na haƙiƙa, sai aka maka magana iyaye. Aka ce wa qadara rabbuka alla ta'budu me? Aka ce wa bil walidaini me? Su ma Qur'ani bai manta da su ba, sai ka me? Ka kyautata musu. Kuma sai aka faɗa maka dalili, saboda sun yi wahala da kai. Hamalatu ummuhu kurha wa wada'atu me? Kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 ne shahara. Aka faɗa maka irin jerin wahalar da mahaifiyarka ta rinka yi a kanka har ta kai yanzu ka zan mutum. To ka kyautata mata. Manzan Allah kuma a bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, Allah ce ne fattabi'uni. Ka gaya musu manzan Allah, in dai Allah kuke ƙauna, Allah ce to ku bi ni. Wa za ku bi? Ku bi manzan Allah shi kadai. Ba fani ba, ba na cikin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ce ku bi ni. Ina kuskure kuma ina yin me daidai. Duk abin da na faɗa da bai dace da karantarwar addinin ba, da kuma bai dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, malamai kuskure shi. Kan nan bin wannan bata ne. Kuma ƙaba'an baka isa ka yanke baki ka ce ni dan aljanna ba ne, amma ina da kwaɗayi Allah ya sa ni a ina? A aljanna. Shi sa daga lokacin da aka ce mutum ya bar duniya, addu'a ake mar har ƙarshen rayuwarsa. Kun san dalili? Saboda ana masa fatan rahamar Allah. Shi yasa muke masa ne addu'a. Amma manzon Allah ba addu'a muke masa ba, salati muke masa. Kuma wannan salatin ba kai kaɗai ba, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna bi ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu me taslima. Kun ga shi manzon Allah salati ake mar. Kuma kar ka ɗauka salatin kawai shi zai sa manzon Allah ya samu rahmar Allah. Allah ma yana masa salatin. Mala'ikun Allah suna yawa manzon Allah ne salati. Kai ma an umarce ka kai masa salati. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wafatinsa, ya ce kamar salati, in kai wa manzon Allah salati guda, Allah sai ya maka me 10. Haka ake yin shi. Shi tashi yana cikin aljanna, domin Qur'ani ya tabbata mana da haka. Kuma shi ake bi sau da ƙafa. Ana bin shi ido buɗe, ana bin shi kuma ido mai rufe. Duk inda manzon Allah sama ya kama hannunka, in ya kai ka alheri.
Duk inda ya kautar da kai gabanin gurin, wannan gurin sharri. To amma kuma duk mutumin da ya zo bayan manzan Allah, ana iya ɗaukar maganarsa, ana kuma iya yadda maganarsa kowa. Yana iya magana a ce a wannan magana ba ta daidai ba, yana iya magana kuma a ce wannan ta yi daidai. Kun san me ake nufi da ta yi daidai? Shine ta dace da maganar manzan Allah. Kun san me muke nufin ta yi kuskure? Ta sabawa ne maganganu irin na manzan Allah. To wanda aka aiko maka kenan sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ne aka aiko ma. Malamai, kada ka je ka riƙi wanda ba manzan Allah ba, wallahi ranar tashin alƙiyama ka rena kanka. Domin na farko, duk mutumin da yake musulmi ai bai isa ya ce riƙon manzan Allah ba daidai ba ne. Haka ne? Amma kuma duk wani manzan Allah ai akwai saɓani akan ka riƙe shi. To ka riƙi manzan Allah mana, babu saɓani a cikinsa. Ka yadda duk wanda ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, domin Allah ya ce in Allah kake so, ya ce ka buwa ka bi manzan Allah. To kai kuma ka saki manzan Allah ka abu wani, kana san Allah kuwa? Idan ko ba ka san Allah, shi ma Allah ba ya san ka. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, yake cewa la jarama anna lahumun nar. Yace wallahi ba makawa wa'annan mutanen wutar jahannama za su shiga. Wa annahum mufradun, kuma wallahi tallahi sun yi azarbabi, sun yi sakaci, sun yi kwama cala. A ce dan adam ya wayi gari ya gama duk kwabarsa, ka gama rayuwarka a duniya, kuma a ce inda zaka shiga ina? Wutar jahannama ne. Kwama cala ta yawa sun yi ta. Allah da kansa yake cewa tallahi. Wa yake rantsewa? Allah. Ya rantse da wa? Da shi Allah. Saboda mahimmancin abin da za a faɗa maka, Allah ke cewa tallahi, cewa na rantse da Allah, babu wani Allah sai Allah, kuma Allah ne yake cewa ya rantse da Allah. Laqad arsalna ila umamin min qablik, mun aika zuwa ga wasu al'ummu kafin ka waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi ake magana. Allah ne yake gaya manzon Allah, mu kuma ya mana bayani. Mun saukar maka da zikiri litubayyana lin-nasi ma me nuzila ilaihim, dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, Allah ne dai ya aiko manzon Allah, kuma da manzon Allah ake magana, ba da ni ba. Ba ni ba, da manzon Allah ake magana. Aka ce da manzon kuma laqad arsalna ila umamin min qablika, bayan kafin ka kai. Waye shi din a nan? A rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya rasulullahi, kafin ka zo, kafin a haife ka, kafin mu turo ka a matsayin ka na manzo, kafin wannan gabar da muke faɗa, mun aiko da al'ummu masu ɗimbin yawa. Fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Wallahi shaytan sai ya ƙawata masa ayyukan. Sai mutum ya rinka yin kwamaci ala fara'ahu mai hasana, sai ya rinka ganin aikin kamar aikin kirki yake. Shi yasa wallahi duk lokacin da za ka yi wata ibada ko kuma ka yi wani aikin alheri, ka bi diddigi shin wannan aikin alherin daga Allah yake, daga manzan Allah yake. Idan ba daga ɗaya ba, malam, ka ji tsoron yin haka, saboda shaidan zai iya ƙawata maka aikin, sai aikin ya so ya yi kama da aikin kirki, sai ka aikata. Shi kuma shaidan Allah Ubangiji ya ba shi dama don a jarrabe mu, domin Allah ya ce na halarci rayuwa da mutuwa don ta zama mai jarrabawa. To shi kuma shaidan sai aka bar shi domin a jarrabe mu. Ai ga jarrabawa nan muna ciki. Allah ya ce wastafziz man istata'ata minhum bi sautik, ka fauci duk wanda ka so, Allah ya baka iko a cikin su da sautinka. Shaidan da sauti, cikin sautinsa, inna ma zalikum shaytanu mi yukhawifu mi awliya'a. Ga shaidan can yana tsoratar da waɗanda suke majibantarsa. Shaidan Ya tsoratar da kai kan aikin alheri, ya kwaɗaita maka aikin shar, ya sanya maka shakku cikin aikin alheri, ya cire ma cikin shakku cikin aikin shari. Wallahi idan za ka yi sharri babu shakku. Lokacin da ka shirya za ka je ka saiwa mace karuwa gida a garin nan, wallahi malam ba ka jin komai. Amma in za ka sai buta a masallaci, buta sai ƙawata maka ya ce liman zai saci. To daga nan ɗan adam sai ya fahimci shaidan ɗin kenan ai. Amma wancan gida ko miliyan nawa ne ya ƙawata ma ka ce ka saya. Wancan kuma masallaci za ka sai buta sai ka maka shakku a ciki. Wala sai ka waye gari ba ka yi aikin alheri. Sai ka ji mutum ce shi matsalarsa yana son yin alheri amma al'ummar duniya ne ba su da gaskiya, har da kai ke. To shi shaidan zai ƙawata maka aikin sharri. Shi ka ce a shaidanu ya idu kumul faqara wa ya'murukum bil fahsha'i. Shaidan zai ma alƙawarin talauci in za ka yi aikin alheri, zai maka nuna maka talauci kiri in kai wannan kuɗin ka zai ƙare. Kan nan wa ya'murukum bil fahsha, ya kuma umarce ka da yin alfasha. Shi shaidan babu ruwansa, kullum so yake sai ya kai ka ƙasa, domin alƙawarin da ya ɗauko kenan ai. Ya ɗauki alƙawarin ya ce Allah fa ma a gawaita la'aqa udanna lahum siratal mustaqim. Ya ce Allah ba ka batar da ni ba, ba ka tsire min ba, ba ka sa ni a kaza ba, wallahi tafarkin ka madaidaici sai na zo ne musu a gurin na hana su bi. Zai zaune maka tafarki madaidaici ga hanyar shiga aljanna, amma shaidan ya toshe. To lokacin sai ka fahimci kana da ido mai basira, ka fahimci maganganun manzala sai ka taka shi ka wuce. Amma idan ba haka ba, wallahi kana zuwa shaidan ya zo ne maka sai ya ƙawata maka wasu irin hanyoyi waɗanda yake wani barna ne ya hana ka cimma burinka na rayuwa. Kuma ranar tashin alƙiyama ka shiga a wutar jahannama, shi kuma ya samu mai nasara. Kamathali shaytan iz qala lil insani kfur. Haka shaytan zai ce da ɗan adam ka kafirta, falan ma kafara qala ne inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Shaytan zai ce da ɗan adam ka kafirta, falan ma kafara, yayin da ya kafirce sai ya ce inni bari'un minka, ya ce ni da kai ba ni ba kai. Shaytan bayan ya kafirtar da kai ya ce ba ni ba kai, ya ce inni akhafu Allah ne rabbal alamin. Shaytan. To shi ta ayyuka da kake aikatawa malam, wala duk aikin da manzon Allah ya gaya maka aikin alheri, to kada ka yadda wani ɗan adam ya sanya shamaki tsakaninka da aikata wannan abu. Kar ka yadda shaidan ya sanya maka shamaki, kada ka yadda mutum ya sanya maka shamaki. Domin kun san me? Shi shaidan ɗin Allah ya ce minal jinnati ne. Akwai mutum wallahi kana tare da shi, wallahi shaidan mutum ne sosai, amma shaidan ne in ji Allah. Akwai kuma aljini wanda shi ma me shaidani haka yake, mu ba ka iya hana su shaidancin, sai dai ka yi ƙoƙari ka kauce musu. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa zayyana lahum shaytanu a'malahum, sai shaidan ya ƙawata masa ayyukansu, fa huwa waliyuhum al-yawm. Kun ga a yau shaidan shine waliyin su, ba su da wanda ya tsaya musu irin shaidan. Kun san ba matsala irin wannan a ce shaidan ya me ya tsaya mutum tsakani da Allah. A zo a ce zuwa ya tsaya ma, ka ce shaidan ne ya tsaya ma. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce irin waɗannan jama'a sai Allah tabaraka ayyuka su fa huwa waliyuhum al-yawm. Kun ga a yau shaidan shine waliyin su, ba su da wanda ya tsaya musu irin shaidan. Kun san ba matsala irin wannan a ce shaidan ya me ya tsaya mutum tsakani da Allah. A zo a ce zuwa ya tsaya ma, ka ce shaidan ne ya tsaya ma. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce irin waɗannan jama'a sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shi shaidan fa huwa waliyuhum al-yawm. Ce yau Shaiɗan shine waliyinsu, shi shaiɗan ɗin shine wanda ya tsaya musu. Wallahi jama'a, duk yadda za ka yi a duniya, wallahi ka yi abin da ka san an umarce ka ka aikata na alheri. Idan aka ce yau an wayi gari wai ba ka da waliyi sai shaiɗan, malamai, abin babu daɗi. Allah da kansa yake cewa yau gashi an wayi gari shaiɗan ne ya tsaya wa ƴancan. To shi sa su kuma mumuni, Allahu waliyul ladina ne amanu, Allah shine ya tsayawa waɗanda suke kuma masu imani, shi ya tsaya musu. Kun fahimci ma'anar waliyin a nan gurin? Ku ɗauke ta a wannan domin ya fi Bahaushe zai fi mai fahimtar kalmar. Shi ne Allahu waliyul ladina amanu, Allah shi ya tsayawa masu imani. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Wallazina kafaru fa awliya'uhum at-taghut. Su kuma kafirai waɗanda suka tsaya musu su ne ɗagut, kafirai, miyagun mutane, shaidanu, bokai, su suka tsaya musu. Kai kuma Allah ne ya tsaya ma. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, lokacin da kafirai suke cewa su a'ala Hubal ko lanar Uzza wala Uzza lakum, haka suka riƙa faɗa lokacin da suka hau Jabalur Rumat. Musulmai kuma sai aka ɗan samu ɗan wani lokaci da aka ɗan ƙaramar nasarar da ba ɗaurariya ba ce a kan. Me ya faru? Suka ce to yanzu muna da Uzza, ku ina Uzzanku? Allah ya ce a ba, manzo Allah ya ce a ba su ansa, ya ce Allahu maulana wala me maula lakum, muna da Allah shine waliyin mu. Kun san me ke nufi? Allah ne ya tsaya mana. Ku kuma wala maula lakum, ba ku da wanda ya tsaya muku. Dan aka waye gari aka ce gunki ne ya tsaya mutu ayya. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana cewa shi shedan din shine waliyinsa a yau, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kuma shedan ya zama waliyin mutum, Allah yake cewa wala kuma azabun me alim, wa'annan suna da wata azaba. Wace irin azaba ce? Azaba ce mai ciwon gaske, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Azaba tana da ciwo, inji Allah. Wala hum azabun alim, suna da azaba wacce take mai ciwo, mai raɗaɗi, kamar inda ake faɗa, ba ta da daɗi. Wanda yake faɗin maganar nan Allah ne, shi yake cewa azaba tana da ciwo, ba ni nake faɗanta ba. Inda ni ne sai ka dubi iya ƙarfi na, amma wanda yake maganar Allah ne. Kun san wannan azabar ciwon ta ya wuce misalin da za a ba ɗan adam ma ya gane. Sai dai kada Allah ya sa ma ya fahimce ta ko ranar tashin alƙiyama, domin idan ya shiga ciki ya shiga kenan ne har abada. Sai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yi wa ne rahama. Amma na sha faɗa, kada ka ji an ce a ɗan aljanna in ya shiga aljanna ba zai fito ba. Eh, haka ne. Ɗan wuta kuma in ya shiga wuta, in akwai mithqala zarratin na imani zai fito. Amma fa ka gane baka san shekarar da za ka yi a ciki ba. Za ka iya shekaru biliyan 10 misali kana shan wuta. To ko rana ɗaya a wuta idan mutum ya yi, yakan manta da duk daɗin da ya taɓa ji a duniya. Kana duk wahalar da ɗan adam ya yi, da za a tsoma shi a aljanna zai manta da duk wahalar da ya taɓa yi a duniya. Allah ke cewa ma anzalna alaikal kitaba, Allah ce ba mu saukar maka da wannan alqur'ani ba. Alkitaba ana nufin qur'ani wanda muke karantawa, qur'ani wanda aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan qur'ani shine abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwarsa. To shi kuma qur'anin Allah ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzon Allah ya karanta mana shi. Kuma wanda ya zo masa da shi, Ruhul Amin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, da shi ya saukar da shi. Aka karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce kada ya gaggawa, la tuharik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi thumma inna alaina ne bayana. Aka ce kar kai gaggawa, kai dai ka dinka bi, muna karanta ma kawai ka yi sauraro, idan an gama komai ya isa. Bayanin da fahimtar sa yana gare mu. Allah fahimtar da manzon Allah ma'anoni na alƙur'ani da kuma yanda ake aiki da su. Shi yasa fa Aisha da aka tambaye ta ɗabi'un manzon Allah ta ce Qur'ani ne. Ka kalli ɗabi'an manzon Allah, shi kenan shine Qur'ani. Duk wani irin rayuwa, shi yasa kana buƙatar ka san wace irin rayuwa manzon Allah yayi, domin manzon Allah yayi rayuwa ce irin ta ne ta Alƙur'ani. Wa'annan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna mana bayani akan Alƙur'ani.
Shi Allah tabaraka ya ce wa ma anzalna alaykal kitaba, ba mu saukar maka alqur'ani ba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi, sai dan kai musu bayanin abin da suka samu saɓani a cikin sa. Domin akwai saɓani, ɗan Yahudawa sun saba ai, sun ce Uzairu ma dan Allah ne, kuma sun ce su ba za su ba Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba. Kiristoci su ma sun saba, sun ce ba za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sun ce Annabi Isa alaihi salatu wasallam dan Allah. Sun faɗi wasu maganganu munana wanda samman bakwai da ƙasar bakwai ta kusa ta kikkece ta tsage. To mun sun yi da'awar Allah na ɗa, sun rikice, sun shiga cikin ruɗani, sun kasa gane me gaskiya, ina ne kuma gurin riƙe. Allah sai ya saukar da Alƙur'ani don a yi wa jama'a bayani. Me bayani? Wannan saɓanin da suke da shi. To haka ma mu ma muke muna nan duniya muna da saɓanin wannan halal ne ko wannan haramun ne. Ƙur'ani sai ya sauka ya mana me bayani, sai mu fahimci ashe ga halaliya ga kuma me haram, ita kake buƙata don rayuwa kawai. Domin idan aka barka haka kawai ba ka iya mayyaze tsakanin halal da me da haramun. In kuma aka waye gari ɗan adam haka yake, an samu matsala. A ce kai ba ka iya bambance tsakanin haram da me da halal, kenan ba ka iya bambance tsakanin amfani da kuma cutarwa. To shi kuma addini sai ya zo maka da bayani ta inda za ka iya gano wannan cutar da kai zai, sai ka guje shi, wannan kuma amfanin ka zai yi domin ka je ka ne ka rungumo shi ka riƙe. Wannan fa shi ne addinin, babu wani abu bayan wannan. Duk abin da kaga an haramta maka, wallahi cutar da kai zai, shi yasa aka ce ka bari. Idan baka gane ba, wanda ya halicce ka ne yake faɗin haka, kai baka san kanka ba ai. Domin wanda ya fi kowa sanin ka shine wa? Shine Allah. Ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil waridi. Allah ya fi kusanci da kai fiye da koma me, fiye da lakanka da jannayenka. Allah ce ya fi kusanci da kai, domin shi Allah ya san ka. Huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi buduni ummahatikum. Allah ce ya fi kowa sanin ka kai. Lokacin da ya halicce ka daga ƙasa, kana nan, kana da labari, za ka iya ba da wani abu a kai? Wa in antum ajinnatun fi buduni ummahatikum, kuma lokacin da kuke ɓoye a cikunan mahaifanku mata, Allah ya ce ya san ka. Saboda haka sai Allah ya zo maka da abubuwan da za su amfane ka. Domin shi Allah shi ya halicce ka, babu wanda ya isa ya faɗi yadda aka halicce shi, sai dai bayanin da Allah ya yi. Baka sani ba, kai dai kawai ka same ka basharan ne tattashuruna, gashi mun zama mutane muna ta yaɗuwa kawai, ba abin da yake faruwa, yadda muke girma ba mu sani ba. Dan baka taba tashi kaga ana janka ba, ko ka taba gani? Ba wanda zai bayani ya zo ya ce yanzu gashi shi ya ga an dan jashi ya ƙara tsawo. Kai dai haka kake ta rayuwa, ana ta kallon ka, kana girma, ana ta kallon ka. Khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin min quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan min wa Shayba. Haka Allah yake ta halitta ka daga rauni, kana ta tasowa, kana zuwa daga raunin sai aka sanya ƙarfi, sai kake ji da kanka, kake kallon ma kafi kowa. Daga nan kuma sai a zo a sanya maka menene wata irin rauni, sai ka zama humbled, kai ƙasa. Kuma Allah na kashe ɗan adam cikin waɗannan asna na girmansa. Wani wa minkum may yutawaffa min qabl, wani tun kafin wancan lokacin ba ake kashe shi. Wani kuma can ƙarshe sai ya kai arzal umuri, shi ma dai ƙarshen da ya kashe shi za. To Allah da ya halicce ka ya maka iyakar lokaci, ya san me kake buƙata, shi ya zo maka da addini. Wannan addinin sai ya tsara maka, ya ce da shi amfaninka ne a cikinsa. Babu wani abu wanda Allah ke amfana da shi a addinin da ya sauka mana shi, babu shi. Idan ka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kai kake da lada yi. Allah ba shi da wata riba ta bautar ka. Idan ka saba masa, kai kake da alhaki. Kuma duk abin da ya zama bauta ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma amfani ne ga ɗan adam. Duk kuma abin da ya zama sabo ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wata aba ce da take cutar da bil'adama. Da Haka ba ma iya ɗaga hannu mu gode wa Allah, mu ce mun gode wa Allah da ya sanya bautarsa cikin amfaninmu, ya kuma sanya saɓansa cikin abin da yake cutarwa ne mai gare mu. Ba mai maka wannan abin sai wa? Wallahi sai Allah. Amma duk mutumin duniya in yana so ka yi masa wani abu dan amfaninsa ne, ba dan amfaninka ba. Amma shi Allah kuma dan amfaninka ne. A haka ya turo maka manzanni, wasu manzannin aka kashe akan wannan tafiyar, kuma Allah bai daina turo manzannin ba sai da aka turo manzan ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga baya malamai suka yi gado, al'ulama mai warasatul anbiya, ba manzancin suka gada ba, ilimin da annabawa suka zo da shi suka gada, aka ci gaba da yaɗa shi a duniya, kuma haka za a yi ta yi har ranar da za a tashi duniya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Na biyu, wa huda, shi littafin shari'a ce. Idan baka san shari'a ba a Hausa, shine wata hanya ce da za ta iya kai ka ga gaci, wata hanya ce da in dai ba ita ba, ba ka kaiwa gaci. Ita ce hanyar da za ta kai ka gidanku in gida za ka tafi. Ita ce hanyar da za ta kai ka kasuwa idan kasuwa za ka tafi. Ita ce hanyar da take kai ɗan adam ga nasara idan yana buƙatar ta. To ɗan adam yana buƙatar shiriya, a nuna masa ina ne zai kai shi gaci, ita ce dai wannan hanyar. To kuma Ƙur'ani ya zo da wannan shiriyar, domin ɗan adam ya rayu a duniya, abin da yake buƙata ya shiga aljanna, haka ne? To kuma sai aka ce da kai ga hanya wanda idan ka bi ta kuma aljanna za ka shiga. To shi ke ce wa huda shiriya ce, wa rahama kuma tausayi ne. Ƙur'ani rahama ne, jin ƙai ne, tausaya maka akai. Allah ce wa ma arsalnaka illa mi rahmatan lil alamin. Allah ce ba mu aiko ka ba face dan ka zama mai abin jin ƙai ga halittu, rahama ce ga halittu gaba ɗayansa. Da haka tausaya maka akai. Ita Ƙur'anin rahama ce gare mu. Wannan rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta da iyaka, da haka kada wanda ya takaita ta. Kada ka zo ka ɗauki rahamar Allah takaitacciya ce, a'a, wasi'at me kulla shay'in, ta yalwaci komai. Shi yasa rahamar Allah tana da yawa, mu ba ta da iyaka. Gabaki ɗaya lokacin rayuwar ɗan adam yana rayuwa ne cikin rahamaniya tawa wala ta Ubangiji. Amma in ka duba mai yadda muke yin zunubi tsakani da Allah, kuma a ce har yanzu an ƙyale mu, wallahi kun san Allah na rahamshe mu gaskiya. A saba ai zunubi, ku duba yadda ake kashe mutane a duniya. Haka kawai ana kashe mutane da sunan yaƙi, da sunan ta'addanci, da sunan sata, da sunan ɓarna, ana ta zubar da jini. Abinda mala'ikun Allah suka ji tsoro suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku me addima. Yau jinin ne ake zubarwa ba dare ba rana. Amma duk da haka Allah ya haƙuri da ɗan adam. Cikin rahamarsa ya ba mu dama har yanzu in muka tuba zai yafe mana. Al'amarin sai Allah. Allah ce rahama ce, sai dai ba kowa ba ne zai fahimce ta ba. Allah ce da qaumi yu'minun, ga mutane wanda suke ne masu imani, waɗanda suka aminta da manzo Allah sallama, suka amince da umarnin da aka yi musu, suka amince da abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, suka karɓa gabaki ɗaya, suka amince da musulunci a matsayin sa na addini, suka karɓi gaskiya ita ce abin da za su yi riƙo da ita, suka yi jifa da ƙarya domin sun san bala'i ne gare su. A nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, aya ta 65 a cikin suratul Nahl insha Allah.
Tambaya nawa za ka amsa?
Uku.
So, insha Allah, kamar yadda aka saba, in kun kula malam ya ɗan gaji, amma dai za a amsa tambayoyi guda uku insha Allah. So,
Tambayan nawa malam shi ne,
To, akwai abubuwa na addini. Idan aka zo magana na aure, shi dai aure dai sharaɗi na farko shine ya zan akwai ma'aurata. Bi ma'ana shi muke kira muhalli. Akwai wanda yake so ya aure, akwai kuma wanda za a aura. Kuma sai an samu yarda. Yarda matar ta yadda za ta auri wannan, shi kuma ya yarda zai aure ta. Abu na uku, akwai sadaki da ake bayarwa. Wannan sadaki shi zai biya sadaki, shi mijin, kuma wanda ake ba sadaki matar ce. To amma kaga baka haramtawa iyayenta su karɓi me kuɗinta. To amma ina kallon akwai lalacewa gaskiya. A ce saboda ana bin ka bashi sai ka aurar da 'yarka kawai don ka biya ni bashinka. Wannan akwai rashin sanin darajar 'ya'ya.
Ita ma yarinyar ta ce ba ta yarda da haka ba, aka ce wai ba ta yi biyayya ba.
A'a, tana da damar, babu ita mace tana da damar ta ce ba ta so, ba rashin biyayya ba ne, ku gane. Ina so in fito da wannan abin a fili. Mace shari'a bata ce ta me ta yadda a yi mata auren me dole ba, babu shi a shari'a. Kan nan ba ƙin iyaye ba ne, ba kuma wulaƙanta su ba ne. Addini ya ba da dama sai an nemi me izininta, sai kuma ta yarda. Ko da ƙaramar yarinya ce, aka ce wa izinu hame sumtuha, ta yi shuru, ta yi izini. Domin a da can kenan su mata in tana son abu za ta yi ne yawwa, amma in ba ta so za ta maka, za ta hayayyako maka. Kenan ko a da can macen wajibi ne a nemi me yardarta, tana so ko ba ta so. Da haka babu uba a shari'a da yake da dama na ƙara maimaita ta, ya zo ya aurar da ‘yarsa me akan dole, wai kuma dole ta yi masa me biyayya. Akwai iyaka, wannan ba biyayya ba ne, ya saba shari'a, ita kuma tana da damar ta ce ba ta. Ina fata an fahimta. Da haka mafiya akasari kada iyaye kuma su ringa ɗaukar wa'annan abubuwa. Yanzu misali kamar irin wannan, saboda ana bin shi bashi, sai ka ce bari ka aurar da ‘yarka ga wanda kake bi bashi saboda ya ɗauka. Malamai, mace ce fa, kuma mutum ce, kuma so ake ta yi rayuwa mai ma'ana. Wannan akwai rashin sanin darajar ya, akwai sanin darajar. Ya sai da gidansa ma, ya tuɓe ɗauko duk kayansa ya sayar. Amma mace darajar ta wuce. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Akwai wani mutum wanda shi gidan ne ya kunci, sai ake so sai a aurar da wayar. Yake so tun da gidan ya kunci da gidan ba a iya ɗaukar. Shi ne aka samu wani dai ya dai kukuta ya aure yar. Shi ma bai da ko sisi. Ake so dai abin nan. Kuma zancen ya zo gurina. Ta ce wannan auren kuna so ku yi shi ne don addini ko kuma kawai kana so kai ka rabu da ita ne? Ku gane. Kawai saboda gidan ya muku me kunci, bari ka zo ka rage yawan ka ɗauke ta ka ba ta wanda ba zai iya me ci da ita bai shayar da ita. Na ce tun da gidan ya yi kunci ka koma ƙauye mana. A ƙauye akwai gurin da yake da mai yalwa. Da Allah malamai mu fahimci mace fa mutunci. Amma irin wannan a ce za a ɗauki mace aurenta wai a biyan bashi da shi, ni ban ma taɓa jin abin nan ba gaskiya. Ya mun muni da yawa. Ya mun muni. Kan nan kuma ta yi magana a fito a ce wai ta ƙi wa iyayenta ne. Saboda ta ce ba ta so, ta ce ba ta so in ba ta son sa. In kuma tana so ta yadda. Ku gane. Amma in ba ta so kawai ba ta so. Ba a yi wa mace auren me dole a shari'a, babu ita. Ko iyaye ko malamai ko hukuma ba ta ɗaura mace auren me dole. In aka ɗaura ma bai ba. Shi yasa in da ta kai kotu ta ce an mata auren dole, auren is null and me and void, babu shi.
Ba maganar saki ba ne, babu wannan auren. Allah mana jagoranci.
Kan zunubi. Wala akwai zunubi mai bibiya ne, saboda kamar a ƙasar Hausa sai mutum ya zo ya abu, sai a riƙa cewa ai gado ya yi, kamar da ya kasa.
A'a, wala taziru waziratun wizra me, ba a gadon zunubi, ba wani zunubi mai bibiya. Duk mutumin da ya zunubi kansa yawa kawai. Idan ka yi zunubi, kai kai zunubi. Zunubin wani baya bin zunubin wani. In mahaifinka ya yi zunubi, shi ya yi. Ina fata an fahimta. Kai kuma in ka zo ka zama mutumin kirki, Allah zai rubuta ka a cikin mutanen mai kirki. Da haka ba a gadon zunubi, ba wani zunubin da yake bibiya. Da Allah a gyara wannan.
Ɗabi'a yake so ya ce.
Eh?
Ina ga ɗabi'a yake so ya ce.
Wace irin ɗabi'a? Za ka yi gyara kenan. No, faɗe ta a yanda kake so. Me zai samu ɗabi'ar to?
Kamar a ce gida suna da mummunar ɗabi'a haka, in aka auri gidan, ɗabi'a za ta yi ta bibiya.
Ba bibiya take ba, training ɗinsa aka yi. Tarbiyyar su ce, ba gadon ta ake ba. Shi yasa an tarbiyyantar da su akan wani mai yanayi ne sai suke bibiya, amma ba ita ba ɗabi'ar gadon ta ake ba. Kuma wannan magana na ganin shi kake faɗa? To ka ji ba shi yake faɗa ba, yanzu kai naka ne wannan. Gane. So akwai abubuwa waɗanda yake kuma suna da yawa. Ina fata an fahimta. Domin zamantakewa na aure abubuwan suna da yawa. Na sha faɗa in ce idan matarka ta maka laifi kuma ta yi gaban 'ya'yanka, shawara nake bayarwa ba. In ta maka laifi gaban 'ya'yanka, in za ka nuna rashin jin daɗin laifin, ka faɗa a gaban 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata. Idan ta yi maka wani abu da ba ka so, ka yi mata faɗa a gaban me 'ya'ya, ka yi haƙuri. Domin 'ya'yan su taso su san wannan abin yana ƙona maza ne rai. Wani lokacin saboda ba ma son jin hayaniya sai mu shiru, sai mu shiga cikin me ɗaki, sai mu mata faɗa. Daga mu sai me ita, ita kuma ba za ta dawo ta gaya 'ya'yanta cewa fa wannan abin da ta yi fa kuskure ba ne. Su kuma yanzu 'ya'yan sun ga ta yi maka abu, kai kuma ka yi me shuru. Ran da ka aurar da su, su kuma za su ga cewar ai wannan abin ba mai laifi ba ne. Sai ka tara ana ta samun matsaloli saboda sun samu uba wanda yake shuru. Kuma mafiya irin wannan gidan suka dace da kawai wallahi gidansu gida ana zaune ne lafiya ba a jin kansu. Saboda shi uban ko marinsa aka yi sai ya ce alhamdulillah. An gane me nake nufi? Ko ce alhamdulillah, yana ma zaune da yarsa sai a je a aurar da ita. Sai ya shuru ba ruwan shi. Duk abin da aka yi sai ya ce mhm. To kuma shi a ce a gidan saboda wannan sai a ta sha'awar gidan. Sai a je a yi aure a gidan. Sai a fahimci ashe shi wancan mijin abin da ya iya ɗauka, kai ba za ka me iya ɗaukarsa ba. Ita kuma sai ta riƙa ganin wannan abubuwan da ake gaban babanta daidai ne a shari'a. Kuma bai kamata a ce ka nuna fushinka ba saboda ba mahaifinta ma shi ma bai nuna ne fushi ba. Da Allah idan mace ta yi laifi, matarka ta yi laifi gaban 'ya'yanka mata, ka yi correcting ɗinta a wurin. 'Ya'ya mata yana taimaka 'ya'ya mata. To wannan abubuwan shine kamar irin yadda aka taso da mata, sai ka tarar mace ta taso da wasu irin halaye, sai ta shiga maka gida da shi. Sai ta zo kuma ta yi training ɗin 'ya'yanka a kan irin wannan ne halayen nata, domin tana kallon su su ma ne daidai ne. Daga nan sai ku ɗauka kamar an yi gadon ne ɗabi'a ne, ba wani gado, karantar da shi aka. Kuma idan aka fahimci akwai wannan matsala ana iya katse shi, sai a katse shi, sai a ci gaba da karantar da abin da ke shine mai nagarta kuma shine daidai. Ina fata an fahimta. Da Allah a rinka gyara kurakurai, ba komai ba ne za a gani a yi shiru, musamman a cikin gidajen aure, musamman kuma inda 'ya'ya suke. Wannan abin yana da abin nan, shi yasa ka tarar wasu mazajen ma suna samun matsaloli. Wani ko school fees zai shiga, sai ya shiga ɗaki sai ya ba matarsa kuɗin school fees, sai ya ce ta biya. In abin nan ne sai ya transfer ɗin kuɗi zuwa mai account ɗinta ta biya. Ita kuma mace ba ruwanta, sai ta gaya 'ya'yanta ta ce wallahi tun da aka auro ta take wahala da su.
Ta ma ƙarya. Kana ji kana kallo, ‘ya'yanka su taso ana magana baba da ce da kai su sun tsane ka ba. Domin baka taɓa musu me komai ba. Ita kuma ta ce ku yi haƙuri, ai babanku ne duk da haka, kun ji ba? Ba za ta ce ba ga wanda mutum fa shi yake kuma ce a har yanzu dai baban naku ne. Ta riga ta kai ka ƙasa. Shi yasa dan Allah shawara nake bayarwa, duk abin da za ku yi kana namiji da Allah kai ido na ganin me ido, ba a shiga ba a lungu ake wannan ba. Za ka biya school fees ɗin yaro, ka yi ido na ganin me idanu, ka je makarantarsu kai ka biya ne kuɗin, kai ka biya ka abin nan, ka biya kuɗin, ka tura account ɗinka ka biya kuɗin cin abincin gida, ka je ka so in za ka ba su kuɗin cefane ka bayar gaban 'ya'ya. Ku yi haƙuri ba, saboda a san cewa kai kake mai bayarwa. Wanda ya ce kuma ba don Allah kake ba, shi ma ba a hana shi don Allah ba. An gane me nake nufi? Yawa. Amma dai wa ashiruhunna aka ce ne bil ma'ruf. Wannan kuma matanmu na Afirka ne, kuma a Afirka ɗin kuma ina? Najeriya. Na da ka da mutum ya je ya ɗauko ɗabi'un wasu mai mata a can ya zo ya ce wai zai kawo wai haka matan ba suke. A'a, wannan fa shawara nake ba ku, ba fa dole ba ne. In ka ga dama ka je ka ɓuya, saboda ina gaya muku akwai issue sosai da muke gani. Akwai mutumin da muna raban gado, muna kuma samun issues. Za ka tadda wata mace kawai ta zo ta ce a tufur. Akwai matar da ta rasu, mijin nata ma yanzu ya rasu, duk sun rasu. Amma lokacin da ta rasu sai suke cewa gidan da take ciki, da yake mutum na da mata da yawa, ta ce gidan da yake ciki, in ji danginta, gidanta ne. Saboda ashe ya taɓa tura mata kuɗi account ta yi renovation. Ita kuma ta rinka renovation, sai ta gaya danginta cewa ita take yin me gini. Za ka suka ce gidan nasu ne. Shi yasa ita mace kai kake gininka, ka je ka gininka da kanka. In ka mutu su me su gada, baka hana su me gadon ka ba, domin shari'a ce ta ce. Amma dai ina tsoron tun kana rayi wallahi ta raba ka da wa da mutunci ga 'ya'yanka. Allah a rinƙa yin abu ƙarar. Ita mace ko ta ba ta abinci ko kar ta ba su abinci, dama shari'a bata ce ta ba su abinci ba, kai zaka bayar. Ɗabi'atan 'ya'yan za su ƙaunace ta kuma za su so ta ma mafiya akasari fiye da kai. To kai kuma kai naka ƙoƙarin. A ɗan ga wasu abubuwa a fili kana ya kace unguwan nan, unguwan nan, unguwan nan. Duk ya zama cewa duk wanda yake da matsala ya zo gurinka. Ba 'yan boko mu ba sai ka zo ka tashi ka zo ka ce wasu na da problem je ya samu wa mamansu. Yawanci haka 'yan bokon mu suke a nan gurin. Har masallaci ma in kana so sai a ce je ya samu hajiya. Ka zo kana magana ce ka samu hajiya. Kuma babu daɗi wani. An gane? Mun je biko kwanan nan, mun je mun yi ta biko, mun yi ta biko. Mun je gurin abin nan, wani an samu matsala da matarsa, sai uban sai ya bani waya. Kawai ce gashi in yi magana. Ina ɗaga wayan sai na ji da matarsa nake magana. Wai in yi convincing ɗinta, na ce a'a, biko ya me ya ƙare. Mata dai mun rasa ta. Tunda dai har ka haɗa ni da matarka. To na san yanzu an samu matsala. Eh, na ce a yi haƙuri dai sai an jima za mu ɗan abin nan. Yana ganin abin kamar wasa ne, na ce ɗaya, na ce kai ka fa samu matsala. Eh, mu tashi mu tafi gida. Saboda an zo gurin namiji za a yi magana kuma an ce ka an haɗa ka da waya da me da mace. Wato akwai kalmar da ya fito daga bakinta na farko, ta ce wai kai ne ka ce ta koma matar. Na ce ni ne. To abin da nake so na muku shi ne, malamai ku zama maza da Allah. Dan Allah malamai ku zama me? Da Allah ku zama maza, dan Allah ku zama maza. Ya zama eh in mun zo ko da ɗan matsala an muka zo dai ku za mu samu. Mun fi so a ce namiji ya tsaya ya ce ke to shi kenan, ke tattare naki naki koma me? Koma gida, shi kenan, kai kowa ya can kowa can sai an ji. Yawwa, mun san muna magana da me?
Da namiji, dan Allah da Allah a zama mazaji, dan Allah. Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.